Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jami'an 'yan sanda sun tabbatar da rasuwar mutane takwas sakamakon harin kwanton ɓauna da 'yan bindiga suka kai a jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya. Waɗanda lamarin ya ritsa da su jami'an tsaron sa kai ne da ke aiki na sintiri a ƙauyen 'Yan Todo. Bayanai na cewa wannan yanki yana fama da matsalar 'yan bindiga waɗanda suke aukawa mutane, da ko a makonni 2 ma da suka gabata sai da aka hallaka mutane da dama. Rahotanni sun ce jami'an tsaron sun rasa rayukansu ne lokacin da suka yi yunƙurin kai ɗauki, kasancewar an shaida musu cewa 'yan bindigar za su kai hari a garin. Wani mazaunin 'Yan Todo ya shaida BBC cewa lamarin ya faru ne a ranar Alhamis tsakanin ƙarfe 10 zuwa 11 na dare. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta tabbatar da aukuwar wannan al'amari. Duk da irin ƙoƙarin da hukumomi ke cewa suna yi na kakaɓe matsalar tsaro a jihar Zamfara, ga alama har yanzu da sauran rina a kaba, saboda ko makonni 2 da suka gabata sai da 'yan bindigar suka auka wa mutanen garin na 'Yan Todo lokacin da suke sallah asuba, inda suka hallaka mutane da dama, ciki har da limamin masallacin, sannan su kuma suka yi garkuwa da ƙarin wasu mutane. Bayanai na cewa mutanen garin na 'Yan Todo suna yawan kaiwa hukumomi koken cewa a kai musu ƙarin jami'an tsaro, saboda sun yi iyaka da wani yanki na jihar Katsina inda 'yan bindiga ke tsallakawa suna kai musu farmaki saboda sulhun da suka yi a wancan ɓangaren. To fa, mai rajin kare haƙƙin ɗan adam kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Omoyele Sowore ya bayyana cewa tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya amince da tattaunawa da shugaba Bola Ahmed Tinubu game da ci gaba da tsare jagoran IPOB wato Nnamdi Kanu da ake yi. Sowore ya bayyana hakan ne a shafinsa na X a ranar Juma'a bayan ganawarsa da Jonathan a birnin Abuja, inda ya ce tattaunawar ta mayar da hankali kan muhimmanci da buƙatar warware matsalar Nnamdi Kanu cikin gaggawa da kuma adalci. Haka zalika, Sowore ya ce Jonathan ya amince cewa akwai buƙatar gaggawa magance wannan matsala cikin gaskiya da adalci, kuma ya yi alƙawarin ganawa da shugaba Tinubu domin tattauna batun nan ba da jimawa ba. Ya kuma ƙara jaddada kira da yake yi na a saki Kanu, yana mai cewa yana tsare ne saboda ya tashi tsaye wajen ƙalubalantar matsalar wariya da ake zargi da yi wa wasu yankuna a Najeriya, kamar yadda Punch ta rawaito. Yanzu yanzu shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yafe wa Maryam Sanda, wadda aka yanke wa hukuncin kisa a shekara ta 2020 bayan samunta da laifin hallaka mijinta Bilyaminu Bello. Maryam Sanda mai shekaru 37 ta shafe shekaru 6 da watanni 8 a gidan gyaran hali na Suleja kafin wannan lokaci da ta samu afuwa daga shugaba Bola Ahmed Tinubu. A cewar mai magana da yawun shugaban ƙasa Bayo Onanuga, matakin ya biyo bayan shawarar kwamitin da shugaban ƙasa ya kafa kan yafe masu laifi ya bayar.